Yana tambaya, menene falalan sallan walaha? Sallan walaha na da falala da dama a musulunci. Shi ita ce salatu duha, musamman idan ya zama rana ta ɗan haura sama zuwa gabanin ta yi zawali, to wannan sallah ita ake kira salatu duha. Rana na fitowa kuma na iya zama salatul ishraq, amma idan ta ɗan ɗagu sama kuma sai ya zama salatul duha. Salatu duha na da falala da yawa. Bisa ga al'ada da mun ɗauka ba mai yin salatu duha sai wa? Sai tsofi. Da haka mun daɗe muka bar tsofi su kaɗai suke yin wannan sallah din. A ka'ida, idan musulmi ya san falalan sallan walha, ya dace a kowane wuni mu yi salatu duha. A kowane wuni, duk hidimar da muke ciki, ko a halin tafiya, ba a barin salatu duha. Kana halin tafiya za ka yi ta. Akwai hadisi da Imam Muslim rahmatullahi alaihi ka hadisi na 720 da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ta yusbihu ala kulli sulami min ahadikum sadaqa. Dukkan ɗaya daga cikin ku idan ya waye gari, a kowace gabar jikinsa ana buƙatan ya mata sadaka. Yatsa ta ɗin nan akwai gaba a nan, to ya dace ne wa wannan gabar sadaka, wannan gabar na mata sadaka, wannan gabar na mata sadaka, wannan gaba, duk wata gabar jikinka ya dace ya zama kayi wani aikin alkhairi da zai zama sadaka ne dan wannan gaba din. Annabi ya kira tasbihi sadaka ne, tahalili sadaka ne, takbiratin sadaka ne. Sai ya ce wa yujzi'u min dhalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. Sai ya ce idan ba za ka iya waɗannan adadin ayyuka da suka kai adadin gaban jikinka ba, wanda ke iya wadatar da kai idan kai nafila raka'a biyu na salatu duha, ya wadatar da kai da duk bashin sadakan gabanka da ake binka ba kai ba. A wannan hadisi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a jikin dan adam akwai gaba 360. Dukkan wani mutum lafiyayye yana da gaba guda 360 a jikinsa, haka hadisin ya faɗa. Wannan fatawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kana da gaba 360, ina da 360. So da haka ana tsammanin a kowane wuni kai ayyukan alkhairi 360. Idan haka ya gagare ka, sai ya ce to me za ka yi? Sai ka yi raka'atai duha kawai. Waɗannan raka'o'i na salatul duha suna iya wadatar da kai akan sauran ayyuka da baka samu yi wanda ya kai 360 din ba. Wannan yake bayyana man tana da falala ko ba ta da shi? Salatu duha na da falala. Akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 586, da manzon Allah yake ƙara bayyana mana falalarta da cewa man sallal ghada thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tadlu ash-shams. Duk wanda ya sallaci sallan asuba sai ya zauna yana ambaton Allah har rana ta fito, thumma salla raka'ataini, sai miƙe ya sallaci raka'o'i guda biyu. Malamai suka ce shine salatul ishraq ko salatul duha. Annabi ya ce kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra. Ya zama Allah zai bashi ladan kaman yayi aikin hajji da umra. A hadisin Tirmidhin sai ce tamma, tamma, tamma. Allah zai bashi ladan hajji da umra cikakke, cikakke, cikakke. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin Sahihu Sunan Tirmizi cewa hadisi ne mai inganci. Haka Sheikhuna bin Baz rahmatullahi alai ya kafa hujja da hadisin cikin Majmu'ul Fatawa tasa a juz'i na 11 cewa hadisi ne da la ba'asa bihi, ana iya kafa hujja da shi. Wanda yake bayyana mana salatu duha ta ba mutum wannan falala. Ka yi zauna bayan asuba ka yi ta ambaton Allah har gari ya waye, ka yi nafila raka'a biyu, za a baka ladan aikin haji da umura. Haji da umuran talakawa kenan. Ba wani kashe kuɗi, ba kuɗin tiket, ba visa, ba komai. Annabi ce kana da cikakken ladan haji da umura. To kaga kenan wanda baya an ci da rabansa. Duk wanda baya wannan ai an cuce shi. Ga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, riwaya na Imam al-Bukhari rahimahullah, hadisi na 1178, wanda Imam Muslim rahimahullah ka hadisi 721, yake cewa ausani khalili bi thalathin. Badadi na manzon Allah ya mun wasiya da ababe guda uku da kada da kuskura na bassu. La ada'hunna, ya ce kan na kuskura na bassu. Waɗannan ababe guda uku kar ya kuskure bansu. Na farko ya ce yin azumin kwana 3 a kowane wata. Na biyu salatu duha. Na uku kuma sallan witiri. Waɗannan guda uku ya ce manzon Allah ya mun wasiya kada na kuskura bar yin su: yin azumin nafila uku kowane wata, yin sallan walaha a kowane rana, sannan kuma da yin wutiri gabanin ayi bacci. Wannan duka falala ne. Ga hadisi salatul awwabin, ita ce sallah ta awwabi na mutane masu nagarta. Annabi ya ce sallar su ita ce sallan walaha. Wannan duka kaɗan ne daga cikin falala na sallan walaha. Allah ya ba mu ikon dawama a kai.
Wasiya ta gare ka da gare ni da gare su, daga yau kar mu kuskura sallan walaha ta kubuce mana. Daga yau, daga jin wannan bayanin, ka tabbatar ka dawwama akai. Ahabbul amal inda Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa inqal. Mafi soyuwan aiki a wurin Allah shine wanda aka dawwama ake ko da dan kaɗan ne. Ina mana wasiya da mu dage daga yanzu a wannan wata na Ramadana da muka yi sa aka ɗaure su shaidanu, su ifiritun minal jinni, su qala alladhi.